Makoman azzalumai. Ka bibi page ina na Facebook, an rubuta Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, za ka ga lecture malam, ka saurare ta, ka ji makoman azzalumai. Kuma gashi kaga soja ne. Na biyu, tun daga can na roƙi alfarmansa, na ce masa yau zan dawo tafsiri, da Allah, duk da akwai commitment da yawa, ba ma tsammanin a Fantami nan akwai masallacin da yake tara matasa irin nan. Ba ma tsammani akwai ko da ba ma tsammani. To na roƙa mana shi a take a lokacin a masallacin nan, sai da Allah ya zo ya gabatar mana da lecture a nan, ya amince. Kuma kaga yi don Allah ke. Sunan lecture shine Matasanmu a Yau. Kuma yana ga ɗin nan matasa ne, akwai wanda ba matashi ba? Ba zai wuce mutum uku ba. In an sa ni aka cire shugaba, oh, kuma an gane ko? To shine na ce baran ɓata lokaci ba. Wannan karatun namu aƙalla malam mun ba shi awa 1 da rabi. Awa 1 da rabi nan ma ba isan shi ɗaya. Sannan muna tare da shi malam, ana ce masa Malam Adamu Ashaka, mujtahidi ne kuma soja ne. Aran mansa da zai ja masa baki su ma soja ne, matashi mai suna kuma a Adam Usman. An gane ko? Sannan ga shi dan uwa, shi ma soja ne wanda ya tako baya ya zo shi saboda sauraron laccan nan daga Herwa Gana, mai suna Hassan. An gane ko? Allah ya saka da alkhairi. Na daman shi shine Alhaji Rabiu, kumandan Hisba na Gombe gaba ɗaya. A gefen sa can shine Malam Ibrahim Siddi Hamma, malami na Qur'ani kenan da ku shaida ne, kun sani a nan masallacin muna tare da shi wannan kuma shine mai goya marayu, har masu uban ma yana goya su. Malam yanzu ana yana da ɗalibai sun fi 500 suna karatu kyauta a ƙarƙashin sa, kyauta ba ko sisi, har da janareto duka ya siya musu kusan 60,000. Allah ya saka masa alkhairi. Idan na biyo na wajen akwai malami na na tauhidi, Malam Minshawi. An gane ko? Chief imam na wannan masallaci namu a halin yanzu ne, kuma na'ibin sa nake bin shi, goni ne wane gangaran, yana ja mini baki a nan, da shi muke tafsiri ne. Kuma a Ramadan an samu dama lokacin kan ja mini baki, insha Allah kun ji shi ya fara karatu. Da shi kaɗai muka bai da kira, amma har a tashi ba za mu gane cewa ayoyin sun yi ba. Sai yayanmu ga shi nan a gefe, Moses Malam Musa, wanda mun ji muna harkan da'awa da shi a nan, yayana ne, don haka muna masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Akwai sauran yan uwa da suka halarci wannan waje da muka sanar, Allah ya saka muku da alkhairi daga wajaje daban-daban. Mun gane ko? Sannan ga irin su ya Usman, Malam Aminu masu ɗauka mana karatu. Ba zan dai cika mu da surutu ba. Aramma, bismillah. Za mu ji karatu daga bakin Malam Isa Allah mai sunan a Matasanmu a Yau, ba matasanmu a gobe ba. Malam Adam Ashaka kuma aramma Malam Adam Usman, bismillah. Kun ka kawo waɗannan ɗin ne? Malam, kai za mu tara maka waɗannan ne. Eh? Ko? To, sashi ya Usman.
Eh, a namun ne wannan ta ƙasa yake. Namun ne a ta sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. In the name of Allah, the most merciful, gracious sustainer, Master of the Day of Judgment, Thee alone we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, to the way of those that you bestowed and infested your mercy, not the way of those that earned your anger. May the peace and the blessing of Allah continue shining upon all the prophets of God, from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, John the Baptist, Job, Jonah, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Joel, Micah, Habakkuk, David, Solomon, Isaiah, Jesus Christ. Lastly, to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the benefactor of mankind.
My brothers in Islam, I greet you with the best greeting of Islam, which is the greeting of all the angels of God, which is also the greeting of all the prophets of God, which is also the greeting of companions of paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am highly delighted to have been given this precious and this golden opportunity in order to sit or stand before you to speak in the respect of religion of Islam through one of our great scholars, Sheikh Abubakar Sadiq Pharmacy. May Allah bless his life. May Allah guide him and help him to continue establishing Allah communication on earth. So, and also, as you heard from the lip of our brother, our topic of presentation is rayuwar matasanmu a yau. Kaman yadda Sheikh Abubakar Pharmacy ya faɗa, gaskiya yadda ya bani labarin. Wato, duk wanda ya san me yake faruwa a duniya a yanzu, matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Yanzu, for example, za ku ga Nigerian Army. Idan Najeriya tana so ta ɗauke ka aikin soja ko police ko immigration, kowane irin force, abu na farko da za su ce suna son shekara 18 zuwa shekara 22. Sannan idan suka ɗauke ka aikin, daga lokacin da kai shekara 35, to daga lokacin sun san ƙarfinka yanzu kuma ƙasa zai fara yi, kawai su tura ka retirement. Yanzu baka da wani amfani a wurin gwamnati. Kun san aikin soja, idan ka shekara kai shekara 25, ritaya za ka yi. Shekara 35, idan ka haɗa shekara 22 lokacin da ka shiga da shekara 35, zai zama nawa? Eh, to daga lokacin da ka kai shekara 57 a duniya, kana cika 60, duk sauran shekarun da za ka yi a sama, gaba za ka yi ko sauka za ka yi? Sauka za ka yi. A lokacin sun gama amfani da ƙarfinka da basiranka da iliminka. To kawai daga lokacin su sallame ka, je ka ta zama a gida, gwamnati kuma ba ta bukatan ka. Shi za ku ba wai aikin soja ba, duk wani aikin force da ka sani ana amfani da matasa. Duk wani abun da ka sani a duniya, matasa su ne kan gaba wajen yin shi. Shi za ku iya ga yanzu 'yan siyasa a Najeriya, da suwa suke amfani su ci zaɓe? Ba da matasa ba? Mutum ya samu matasa ya ba su kuɗi ko kuma ya yi amfani da wani ƙwaya ko abu nan, saboda mai? Saboda biyan bukatun shi. So matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Abin da yake faruwa a yanzu, idan kuka duba, shi ne Yahudawa, su ne wanda muke kira Jewish ba, su ne suke monitoring ɗin duniya, Yahudu. Kun san Isra'ila ƙaramar ƙasa ce, amma ko Amerika su suke juya su. Saboda me? Saboda baiwa da ilimi da Allah ya ba su. So Yahudawa, idan kuka duba abubuwan da suke faruwa a duniya, za ku ga yanzu an fito da abubuwa kala-kala wanda ya ɗauke hankulan matasa daga abin da ya shafi addini, especially me addini na Islam. Yanzu bari mana misali da football. Yanzu idan ka kasa matasan duniya, ba matasan Najeriya ba, matasan duk duniya, har Saudi Arabia, matasan kowane ƙasa a duniya, in ka kasa su kashi 100, wallahi za ka samu kashi 70 ko kashi 75 in ba sa buga ball, suna kallon ball, ko kuma akwai club ɗin da suke supporting na football. Wannan shine abubuwan da yake faruwa akan ball. Za ka ga har kashe mutane ake yi. Sannan kuma wannan ball ɗin, wasu lokuta za ga lokacin akwai wani wasa mai zafi ko wani babban wasa, ya ga an sa shi daidai da lokacin sallah, especially lokacin azumi. Mutane da yawa ba za zuwa su yi sallan asham saboda kallon ball. Ya ga an ce ma Liverpool da Arsenal ko Manchester za su buga, za a ce maka 8 o'clock ko quarter to 8, daidai lokacin sallan isha. Akwai wayanda su ba za su iya missing din wannan wasan ba, wayansu kuma suna bugan NairaBet, to dole sun kalla. To wayannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya za ku ga a yanzu, za ku ga matasa da yawa, wallahi za ku ga addini ba shi ba ne abun da yake gaban su. Matasa da yawa, he 'yan kaɗan daga ciki.
Sannan kuma duk irin wa'annan abubuwan sherin Yahudawa ne. Saboda mai? Saboda su Yahudawa dama duniya ne a gabansu, ba lahira ba. Sannan mu kuma me yake faruwa? Yawanci abin da yake faruwa shine yanzu muna me? Muna koyi da Yahudawa. Allah rahma, a cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul yahud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ba'duhum.
بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Inna Allah.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Walan tarda anka.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من الله ما لك، بعد الذي جاءك من الحق ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Yayi haka. Wannan aya ta Suratul Ma'ida, Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani, la tattakizul yahuda wan nasara auliya. Allah ya ce ya ku wayanda kuka yi imani, in dai har ku masu imani ne, Allah ya ce kada ku riki Yahudawa da Nasara auliya a matsayin majibanta al'amarinku. Sai Allah ya ce ba'aduhum auliya ba'd, saboda su Yahudawa da Nasara sashin su majibanta lamarin sashi ne. Sai Allah ya ce me? Wa man yatawallahum minkum, duk wani wanda ya riƙe su daga cikin ku, sai Allah ya ce fa innahu minhum, shi ma yanzu ya koma cikin su. Menene dalilin da Allah ya sa Allah ya ce kada mu riki Yahudawa da Nasara a matsayin majibanta lamarin mu? Shine ɗaya aya ta Suratul Baqara, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce dalili shine su fa Yahudawa da Nasara ba za su taɓa son ku ba har sai ku me? Har sai ku kun bar addinin ku, kun bi addinin su. Meaning, as far as kai you believe that Allah ɗaya ne, ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ka yadda da Alƙur'ani, so Yahudu da Nasara ba za su taɓa son ka ba. Babu wani dalili, babu wani abun da za ka yi a duniya su so ka. To tun da ba za su so ka ba, kaga ka riƙe su a su zama ka yi koyi da su ko su zama majibanta al'amarinka bayi da me? Kaga bayi da amfani. To wannan shine abubuwan da yake faruwa. To duk abubuwan da ko ga suke faruwa a yanzu, matsalar da muke samu shine me? Muna koyi da Yahudawa da Nasara. Yanzu ku duba Facebook, mu duba TikTok, TikTok sunan shi ba? Ku duba Facebook, mu duba TikTok. Idan kuka duba social media yanzu, da Facebook da TikTok da mai sunan Twitter ba, and the other things. Let me use TikTok as example. Yanzu ku duba abubuwan da yake faruwa a TikTok. Idan kuka duba abun da yake faruwa yanzu, ku duba irin abubuwan da 'yan mata suke a TikTok. Ka ga mace ta fito tana nuna tsiraicinta, ka ga mace ta fito tana yi wasu maganganu na banza, na alfasha. Sannan kuma ba abun da zai baka mamaki, ya ga wannan macen kuma 'yar musulma ce. Kun ga irin wannan Facebook da TikTok duk Yahudawa ne suka yi. Sannan kuma wa'annan abubuwan za ku ga wallahi tallahi suna kautar da mutane da yawa daga me? Daga concentrating akan abin da ya shafi addini. Duk wanda yake da babbar waya za ka ga yana da lokacin da zai yi WhatsApp, yana da lokacin da zai yi Facebook, yana da lokacin da zai yi Twitter and the other things. Amma ya ga yawancin mutane he yan kaɗan daga cikin mu za ga ba su da lokacin da za su je su saurari karatun addini, ko kuma ba su da lokacin da za su je su nemi ilimin addini, amma suna da lokacin da za su yi wayannan abubuwan. Duk social media a tarihin Najeriya, ban san wani abun da ya lalata tarbiyyan 'yan mata wallahi tallahi irin TikTok ba. Duk wanda yake shiga TikTok za ga 'yan matan Hausawa, yawanci 'yan matan Hausawa ma ne masu ke amfani da TikTok. Za ga 'yan matan Hausawa su zo suna nuna tsiraicinsu, suna ta faɗan maganganu na batsa. Allah ya ce ya yi Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wannan aya ta cikin Suratul Nur, Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Allah ya ce lallai wa'annan wa'anda suke yada alfasha fil ladzina amanu, a cikin masu imani, Allah ya ce lahum, a gare su, azabun alim, akwai azaba mai girma. Allah ya ce fi duniya, a nan rayuwa ta duniya, wal akhirah, sannan kuma ranar gobe kiyama Allah ma Allah zai musu azaba. Irin wa'annan abubuwan da 'yan mata suke yi a yanzu yana ɗaya daga cikin mai yada alfasha a cikin masu imani. Ka ga mace ta zo tana nuna tsiraicinta a TikTok. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Sannan kuma babban abin da zai baka mamaki, duk irin 'yan matan da suke wannan abubuwan, za ga mace sunanta Fatuma, sunanta Aisha Muhammad, sunanta Murja and the other things. Sannan kuma 'yan matan da za ga iyayensu suna raye, wata babanta yana raye, in ma babanta baya raye, kanin babanta, 'yan uwanta suna raye, kuma duk za su ga wannan abubuwan. Sannan kuma wannan shine abubuwan da yake ta faruwa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ko ga wallahi tallahi ranar gobe kiyama akwai wa'ansu wa'anda a dalilin 'ya'yansu za su tafi wutan jahannama. A dalilin 'ya'yanka, if you fail to train your children, a dalilin 'ya'yanka wallahi tallahi Allah zai iya maka azaba. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Alaiha.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani, qu anfusakum, ku kare kanku, guard yourself, wa ahalikum, sannan ku kare iyalanku, naran, daga wata wuta. Sai Allah ya describing din yanda wutan da ke, yace waquduha nasu wal hijara alaiha malaikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. So kun ga ku kare kanku. Uthman ibn Affan ya ce abinda Allah yake nufi da ku kare kanku, abu na farko shine mai ku nema wa 'ya'yanku ilimin addini. That is the first step to program your family to know who God Almighty is. Ku nema wa 'ya'yanku, ku da kanku tukuna, ku nema wa kanku ilimin addini. Kai karan kanka ka zama kana da cikakken ilimin addini, ka san me kake, ka san waye Allah, ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana ɗaya daga cikin rashin ilimin addini, lack of Islamic knowledge da muke fama da shi in Islam community. He ga abu ya faru, ya ga a cikin musulman, ba wai wayanda ba musulmai ba, a cikin musulmai he ga wa'yansu mutane su fito suna opposing din abun da ya faru. Ƙaramin misalin da zan bayar, wannan abubuwan ya sha faruwa da he ga wani abu ya faru na addini, he ga daga cikin musulmai wasu shugabanni ne, wa'yansu manya-manya ne ma a cikin musulmin, because of the lack of knowledge, they know nothing concerning the religion, he ga sun fito suna wa'yansu maganganu na jahilci. Kuma yana ɗaya daga cikin abun da yake cutar da mu in Islam today, yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake cutar da mu shine mai lack of Islamic knowledge. Manya-manyan mu da yawa, especially a Najeriya, manya-manyan mutane wanda ya kamata idan wani abu ya faru su ya kamata su tsaya mana, ko kuma su tsaya su ga an yi abun da ya kamata, but because of lack of Islamic knowledge, ba su da ilimin addini, jahilai ne, he kaga sun zo suna abun da ya kamata ma, abun da ma yake cutar da musuluncin. Maimakon su ba wa musuluncin kariya, he ga ma suna abun da yake cutar da musuluncin. Saboda me? Saboda lack of Islamic knowledge. Saboda me? Jahilai ne, they don't know the implication of what they are doing. To wannan shine dalilin da yasa a cikin wannan aya Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, Allah ya ce qu anfusakum. Abu na farko da zaka yi shine ka kare kanka, dan ya ka kare kanka kafin ka kare wani. Ni soja ne yanzu, idan ina riƙe da bindiga ina gadin wani, duk wanda zan gadi, abu na farko da zan yi da bindiga shine in kare kaina. Idan ban kare kaina ba, zan kare wani? Eh, idan yanzu na riƙe ka baka da bindiga ina gadin ka, wani yana zuwa he ya harbe ni, in ya harbe ni he me? He kai. To abu na farko da zan yi shine ni in kare kaina. Ai he na kare kaina zan iya kare wani. Sannan magana na biyu kuma, ni na fi son ai kaina a kanka, ko ban fi son kaina a kanka ba? To ku an fi son ku kare kanku, saboda me? Kowa ya fi son kanshi akan kowaye. Wanda ka fi so akan kanka shine kawai Allah da manzon shi. Amma ka fi son kanka akan matarka, ko ba ka fi son kanka akan matarka ba? Ka fi son kanka akan ƴaƴan da ka haifa, ka fi son kanka akan mahaifanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Wala taziru waziratun.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث
To ya isa. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Saboda me?
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wannan example, wannan misali ne wanda ayoyin Qur'ani suka ba mu. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra. Wannan misali ne wanda yake nuna ma cewa ya kamata ka fi son kanka akan kowa. Wannan Allah ya ce yawma yafirrul mar'u min akihi, ya ce wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Kaga ranar gobe kiyama mahaifinka da mahaifiyarka da matarka da kannenka da sauransu waye, duk ba da kowa ta kanshi yake yi. To shi Allah ya ce ku anfusakum, kai abu na farko da za ka yi, ka kare kanka, ka ba wa 'ya'yanka ilimin addini, kai baka da shi, me aka yi kenan? Kaga za ka je ƙarƙashin wala tazuru waziratun wizra ukra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To abu na farko shine me? Ka kare kanka, guard yourself. Bayan ka kare kanka, he kai me? He ka kare iyalanka. Duk wanda ya kasa bawa 'ya'yan shi, duk wanda ya kasa bawa 'ya'yan shi ilimin addini, to kaga wannan ya kasa kare 'ya'yan shi daga shiga wuta. Summa latus'alunna yawma izin.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Ya isa haka. Allah ya ce summa latus'alunna yawma izin anil na'im. Allah zai tambaye ku a game da duk wata ni'ima da ya muku. Sannan malamai suka ce kuma 'ya'ya suna ɗaya daga cikin ni'ima. Saboda kaga Allah zai tambaye ka akan me? Akan tarbiyyar 'ya'yarka. A wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa, Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum me mas'ulun an me an ra'iyati. Ya ce me arrajulu ra'in fi alihi. Annabi ya ce kullukum ra'in. Annabi ya ce dukkan ku masu kiwo ne. Sannan kuma ranan gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka a game da wannan kiwon da ya baka. Allah zai tambaye ka a game da yadda ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya, ka koya musu ilimin addini ko ba koya musu ba, a game da yadda ka ba wa matarka da 'ya'yanka tarbiyya. So kun ga idan kuka duba abubuwan da suke faruwa, example a social media tsakanin matasa da 'yan mata, wallahi tallahi za ku ga gaba ɗaya there is what? There is lack of Islamic knowledge. Ba zan taɓa mantawa ba, an taɓa yin wani shugaba a ƙasar nan, is a vice president. Maybe na san da yawa daga cikin ku sun ga bidiyon ko sun ga abin da ya faru. An yi taro a Kano, aka kira shi ya zo ya rufe taro da addu'a. Da ya zo ya karanta Fatiha. Shugaba ne a wannan ƙasar fa, wallahi tallahi Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga dai karatun Fatiha dole ne a sallah ko? Duk wanda bai iya karatun Fatiha ba, me matsayin sallan shi? To aka kira shi ya zo ya karanta Fatiha a taro, ya kasa karanta ta daidai, kuma shugaba ne. Sannan kuma kaga wannan ɗan siyasa ne, ba za ka ce ganin idon mutane ba ne yasa ya kasa karanta, saboda ɗan siyasa ne, ya saba tsayawa a gaban mutane ya yi magana, ya kasa karanta Fatiha. Akwai wani yana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasan ƙasar nan, in ba manta ba yana ga shugaban ƙasa yake nema. Matar shi ta taɓa za ta rufe taro da addu'a, da ta duba ayoyin Ƙur'ani ya daga ayan da fi mata sauƙi shine Alam Nashara. Ina ga bidiyon yana nan yana yawo, wallahi Alam Nashara ta kasa karanta. In ga yadda ta karanta ayoyin, idan ka saurari abun ma, abun wallahi ka ji wani Alam Nashara. Ta duba, ba wai an ce ta karanta Alam Nashara fa, zo ka karanta, zo ka rufe mana tare da addu'a, ba kai za ka karanta suran da ka ga ya maka ba, wanda ka ga dama. Da ta zo ita zabi Alam Nashara, wallahi nake gama ta kasa karanta Alam Nashara. Irin wayannan abubuwan idan kuna duba abubuwan da suke faruwa yana da yawa. Za ku ga manya-manyan ƙasar nan, shi za ya gaji wani abu ya faru, ya gaji an ce maka an ci mutunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, he ga kowane musulmi ran shi ya ɓaci, kowa yana cikin bakin ciki kamar ya fashe. Kawai nake gama wani kawai idan ya fito in yi wani magana, wallahi na kasan ba musulmi ba. Akwai wanda ya zo ya ce to dan an zagi Annabi wa ya yi kaza, dan an zagi Annabi Muhammad sallallahu, kuma wannan shugaba ne. Ta wannan wani kariya kake tsammani zai ba wa Islam? That is the lack of Islamic knowledge that we are talking about. Okay. This is the lack of Islamic knowledge that we are talking about. So this is the lack of Islamic knowledge that we are talking about. To shi yasa A matsayinka na magidanci, idan kana da yara, you have to try your best to train your children, to program them to know who God Almighty is, to know who Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is, in order to what? In order to give Islam, in order to defend Islam or to give Islam security. Baka san me ɗanka zai zama ba. Yanzu idan kuka duba yadda ake kashe wa mutane ko ake kashe wa matasa kuɗi su yi karatun boko, ba a kashe musu kuɗi wajen neman ilimin addini haka. Ko ana kashe musu? Ba a kashe musu. Wannan shine dalilin da ya za in ka duba yanzu me yake faruwa, yadda ka zama Allah ya cire wa ilimin boko albarka, sai ga mutum ya gama digiri, ko kuma ga mutum ya gama masa, sai ga bayi da aikin yi. Kaga mutum ya gama digiri a ce ma yana okada, ya gama masa ka ce ma kaga yana me, kaga yana wani aiki dai wanda dai ba abun da ya very somehow. Saboda me? Saboda yawancin mutane ba su damu da ilimin addini kamar yadda suka mai ba, kamar yadda suka damu da ilimin boko ba. Ba wai ina condemning ilimin boko ba ne. What I'm saying is that a matsayinka na musulmi, a matsayinka na musulmi, you have to know about this particular glorious Quran. Alarama, a cikin Suratul Isra Allah ya ce wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Wa nunazzilu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wannan aya tana cikin Suratul Isra. Allah ya ce wa qul ja'al haqq wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa. Sai Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an. Allah ya ce muna sarƙarwa daga cikin wannan Qur'an ma huwa shifa'un. Shine mene ma huwa shifa'un? Shine waraka. Wa rahmatun, sannan kuma da rahama, lil mu'minin, ga mutanen da suke da me, ga mutane masu imani. Sai Allah ya ce wala yazidu zalimina illa kasara. Allah ya ce amma shi wannan Alƙur'ani baya ƙara wa azzalume komai he me, he dai Qur'ani ya ƙara me, ya ƙara kangarar da su. Wannan shine dalilin da za ka iya ga yanzu akwai mutanen da idan ana karanta ayoyin Allah ko kuma in ana musu nasiha, a lokacin za ga fushinsu ko za ga ɓacin ransu ko za ga mai ko za ga wani abu. Amma mutane almuminin da wannan ayan yake magana su ne mutanen da za ga idan ana karanto musu ayan Allah, za ga their heart is very soft, meaning they are very ready to accept the truth no matter that that particular truth is bitter. Alarama, a Suratul Isra wata aya Allah ce wala takfu ma laysa laka bihi.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Allah ya ce kada ka taɓa faɗan abun da baka da ilimi akai. Duk wani abun da ka san baka da ilimi akai, baka san ya wannan abun yake ba, in ana magana akan wannan abun, kar ka sa bakinka. Wannan ayan tana magana abun da ya shafi ko a rayuwar duniya ko a lahira, ko a nan rayuwar duniya, in ana wani abu baka san ya abun yake ba, baka nan aka yi ko shaida ya za, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka taɓa magana akan abun da baka da ilimi akai. Sai Allah ya ce inna sam'a, saboda ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya, ula'ika, duka wa'annan abubuwan, kana, sun kasance, anhu mas'ula, ababen tambaya ranar gobe kiyama. Idan abun da ya shafi rayuwar duniya, Allah ya ce kada ka yi magana akan abun da baka da ilimi a kai. So ya kamata ka yi addini ba tare da kana da ilimin addinin ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yi. Akwai wanda ya rayuwa da annabi a nan? Ba wanda ya rayuwa da annabi. Me hadisin da yake nuna maka? Kaga yana nuna maka ka karanci sallan kamar yanda waɗanda suka yi rayuwa da annabi suka ba da labarin yadda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi me, ya yi sallan shi. Wannan shine ma'anan sallu kama ra'aytumuni usalli. So wayannan abubuwan da nake gaya muku yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke da shi a yanzu. Idan ka duba yadda Allah yake ba mu rayuwar matasa a cikin Alkur'ani, dukkan annabawan Allah, Allah ya ba su annabta ne suna matasa. Bayan Allah ya ba su annabta suna matasa, duk da'awa da suka yi, suka yi kira zuwa ga addinin Islam, wallahi tallahi ne sun yi ne suna matasa. Alarama, ba mu Misali a Suratul Yusuf, walamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Wa kazalika.
وكذلك نجزي المحسنين.
To, ɗauko na Suratul Qasas.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Wa kazalika.
وكذلك نجزي المحسنين.
Wannan ayoyin ɗaya tana magana akan Annabi Yusuf, ɗaya tana magana akan Annabi Musa. Kun ga Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Allah ya ce lokacin da Annabi Yusuf ya kai, that is maturity, me zan faɗa da Hausa, lokacin da in ce ya balaga ko kuma ya kai daidai shekarun balaga, ataina hukuman wa ilma. Allah ya ce a lokacin ne muka bashi me? Muka bashi hukunci, sannan muka bashi ilimi. Meaning a lokacin ne Allah ya umurce shi ya fara da'awa, duk wani hukunci abin da ya shafi annabta aka bashi, da shi da waye? Da shi da Annabi Musa. Saboda haka wannan addini na Islam, dukkan annabawan Allah sun yi da'awa, sun yi gwagwarma, sun yi yaƙi a lokacin suna me? A lokacin suna matasa, ba wai sanda suka tsufa ba. To shi yasa wannan shine dalilin da yasa ko ga yanzu yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke da shi in Islam. Youth, they are the main problem that we have, ko kuma in ce they are the main problem. Abu matasa su ne babban matsalan da muke da shi a yanzu. Most of the matasa za ga addinin ba shi ba ne a gabansu. Abin da yake gabansu shine rayuwar duniya. Wayansu abin da yake gabansu shine kawai buga football and the other things. Amma matasan ba su mayar da hankali akan me ba, akan addinin ba, yan kaɗan daga cikin matasan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yake faɗa wani hadisi, yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Annabi ya ce neman ilimin addini dole ne kuma wajibi ne akan duk wani musulmi da wani musulma. Ya zama dole, ya zama tabbas a matsayinka na musulmi, wallahi tallahi ka san wannan addinin. A wani hadisi ma Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Annabi ya ce wa'anda suka fi wayansu a cikin ku su ne wa'anda suka koyi Qur'ani, wa 'allamahu, kuma suke me? Kuma suke koyarwa. Saboda haka neman ilimin addini wallahi tallahi dole ne akan duk wani musulmi. Alaramma, a cikin surar ga Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata laitani.
يا ويلتي ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. وكان الشيطان للإنسان كفورا.
Kazula.
خذولا.
Wa qala rasulu.
وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك
Ya isa haka, ya isa haka. Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ya kai manzon Allah, ka tuna mutanen ka ranan da azzalumi ko azzalumai, azzalumi zai ciji yatsun shi, yadayhi Allah ya ce hannaye guda biyu. Menene yake sa mutum ya ciji hannun shi? Kayi da ka sani akan wani abun da ka aikata. Ya wailata laita ni, ya ce ya wailata laita lam attakis fulanan kalila. Wannan yana zargin abokin shi. Laqad adallani an zikri ba'da izja'ani. He ce laqad adallani an zikri ba'da izja'ani, wani shine ya hana ni in bi mini azzikir alqur'ani ba'da izja'ani, bayan shi alqur'anin ya zo mini. Wannan ayan tana magana ne akan abubuwa guda biyu. Na farko tana magana akan yin aboki wanda ba mutumin kirki ba. Na biyu kuma shine mai a matsayinka na musulmi ka ƙaurace wa alƙur'an. Laqad adallani an zikri ba'da izja'ani wa kana shaytanu lil insani kazura. Ya Allah ya ce wa qala rasul ya rabbi inna qauma takazu hadha alquran ma'ajura. Sannan kuma Allah quote the statement of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da annabi yana kai ƙara wajen Allah, ya ce ya Ubangiji, wa'annan mutanen nawa a game da Qur'ani ma'ajura, sun kasance suna me? Sun kasance suna ƙauracewa alqur'ani. Kuma wannan shine abubuwan da yake faruwa, mutane ba su damu da karatun alqur'ani ba.
فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
To ya isa, ya isa ka. To ɗauko ɗaya surar da wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
وكذلك.
وكذلك اليوم تنسى.
To ya isa haka. Duka wayannan ayoyin suna magana akan me? Akan a matsayinka na musulmi me ka ƙaurace wa karatun Ƙur'ani. Ƙaurace wa karatun Ƙur'ani shine abu na farko, ka zama kana musulmi baka iya karatun Ƙur'ani ba. Abu na biyu shine ya kasance ka iya karatun Alƙur'ani amma kana saba wa ayoyin Ƙur'ani. Menene saba wa ayoyin Ƙur'ani? Allah ya ce wala taqrabu zina, ka sani innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, sannan kuma kana zina. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru ka no ya isa ka na rama ano. Ka san da irin wayannan ayoyin, sannan kuma me kana aikata duk wayannan abubuwan. To ne yana ɗaya daga cikin me ƙauracewa Alƙur'ani mai girma. Shine ɗaya ayan ta surar Allah ya ce wa man a'arada an zikiri, duk wanda ya ƙaurace, a'arada an zikiri meaning duk wanda ya ƙaurace wa shi wannan an zikirin Qur'ani mai girma, wa man a'arada an zikiri, ya Allah ya ce inna lahu ma'ishatan dan Allah ya ce ranar gobe kiyama za mu tare da shi. Allah ya ce a nan duniya za mu saka rayuwar shi a cikin kunci. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da za ku ke ga akwai mutanen da suna da arziki amma ya ga rayuwar suna cikin kunci, kullum suna cikin damuwa. Saboda me? Ba su da lokacin da za su karanta Qur'ani, ba su da lokacin da za su saurari karatun Qur'ani. Allah ya ba su kuɗi amma rayuwar tana cikin kunci. Shine man arada an zikiri fa inna lahu ma wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya ce sannan ranar gobe kiyama za mu tayar da shi makaho. Idan Allah ya tada shi makaho, qala ya ce rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Ya ce ya Ubangiji, me yasa ka tada ni makaho bayan a duniya ina gani? Qala ya Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, atatka ayatuna wa nasitaha, fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Ya Allah ya ce ai kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka a nan duniya, sannan kai ma kai me, sannan kai ma ka manta da ayoyinmu. To saboda haka a yau mun manta da idanuwanka, kai ma mun tada kai mai, mun tada kai makaho. So wayannan ayoyin suna ɗaya daga cikin implication na a matsayinka na musulmi a samu kwata-kwata baka iya karatun Qur'ani ba, ko kuma you know nothing about the religion of Islam. Many Muslim, mutane da yawa a yau musulmai ne, amma wallahi ba za su iya buɗe Qur'ani su karanta ba. Yanda ka san ba za ka iya karanta rubutun cena ba. Kun san rubutun cena? Mutane nawa za su iya karanta rubutun cena a cikin masallacin nan? To akwai mutanen da yanda ka ga rubutun cena haka karatun Alkur'ani ba su iya buɗe Alkur'ani su karanta ba. Sannan shi kuma karatun Qur'ani ba a girma da shi. Sabbin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yawanci sun koyi karatun Qur'ani ba suna yara ba, suna manya. Barin ba ku ƙaramin misali, Professor Dauda Ojobi, kun san shi? Professor Dauda Ojobi, Professor Dauda Ojobi ya fara koyon karatun Qur'ani yana professor. Ka yanzu aka yi karatun boko kan ka zama professor ka kai shekara nawa? Asalin shi ba musulmi ne, Krista ne, is a reverend father. Ya zo ya musulunta, ya zo ya fara koyon karatun Qur'ani. Sannan a yanzu da nake maka magana yana da'awa, ya ja aya ya fassara, ya ja aya ya fassara, ya karanta hadisi ya fassara. Ya musuntar da mutane da yawa. To saboda haka duk girmanka, in dai har baka iya karatun Qur'ani ba, wallahi tallahi za ka iya koya kuma lokaci bai kure maka ba. Akwai wani mutumi, one scientist, na san maybe wasu da yawa daga cikin za su san shi, sunan shi Professor Maurice Bucaille. Professor Maurice Bucaille ba musulmi ba ne, amma bari in baku labarin me ya faru. Professor Maurice Bucaille, he was given a contract akan an ba shi kwangila ya yi searching about dead body of Pharaoh, akan ya yi bincike akan gawan Fir'auna. Faransa, gwamnatin Faransa ne ta ba shi wannan kwangilan ya yi bincike. Kun san gawan Fir'auna har yanzu yana Egypt. Gawan Fir'auna har yanzu tana Egypt. Sai aka ba shi kwangila, gwamnatin Faransa, ya bincike wannan wani Fir'auna ne, which pharaoh is this one? To shi Professor Maurice Bucaille, lokacin da zai fara bincike, kaga idan za ka fara bincike yana da kyau ka samu wani ki wani abu dai kafin ka fara binciken, ka samu wani dan labari akan abin da kake so ka fara bincike. To Professor Maurice Bucaille ya yi searching history, duk duniya babu wani littafi wanda ya ce komai akan mutuwan Fir'auna. No any book on earth that say anything about dead body of Pharaoh, including Bible. Ko Bible bai faɗi komai akan mutuwan Fir'auna ba. Bible ya yi magana akan Fir'auna, amma maganar mutuwan Fir'auna wallahi ko Bible bai faɗi komai akai ba. He wani abokin shi musulmi ya ce, "A'a, Ai mu kuma Allah ya ba mu labarin mutuwan Fir'auna a cikin Qur'ani. He ce a ina? He nuna mar suratul Yunus, inda Allah yake cewa:
اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Ci gaba.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات.
Ya isa ka gangaren, ya isa ka gangaren, ka ɗan yi kwana. Abun da yake faruwa shine, he nuna mishi aya, fal yawma, al yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. He nuna mishi Qur'ani, ya ce al yawma, a yau, nunajjika, za mu tseratar da gangan jikinka, sannan kuma za mu saka ka zama darasi ga waɗanda za su zo bayanka. He Professor Maurice Bucaille ya tambayi wannan abu, ya ce a waye rubuta wannan littafi? Ya ce shi ai tanzilun min rabbil alamin, wannan ai ba rubuta shi aka yi ba, saukarwa aka yi, ai ubangijinmu ne ya saukarwa manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He Professor Maurice Bucaille ya ce ya za a yi duk duniya babu littafi da ya ambaci labarin mutuwar Fir'auna he wannan littafin? Ya ce wallahi tallahi ya koyi littafin. Ya ce yanzu abin da zai faru shine ya ajiye research, binciken gaba ɗaya ya ajiye, yana so ya je ya koyi karatun Qur'ani. Da ya tashi ya zai zauna a Egypt, ya yi shekara 7, ya fara koya daga alifun, ba'un, ta'un, ya koyi yadda ake haɗa baki na Alƙur'ani, ya koyi karatun Qur'ani. Abin da ya rubuta a takardar shi, ya rubuta takarda Quran and Modern Science, yanzu haka takarda yana intanet. Abin da ya rubuta, ya iya karatun Qur'ani a cikin shekara 7 zuwa 8. Da ya gama karatun Qur'ani, sannan ya zo ya fara bincike a game da gawan Fir'auna. Lokacin da ya zo ya fara bincike, binciken shi na farko abun da ya nuna mishi, his first research, ya ce mishi Pharaoh die as a result of being submit in the water. Ya ce mishi ai wannan Fir'auna, that is the first analysis of his research kenan, telling that this Pharaoh died as a result of being submit in the water. He carry on the second analysis. Second analysis telling that this Pharaoh died 3,000 years ago. The third analysis of his research telling that this Pharaoh died, but he did not stay too long in the water. To he zo ya ajiye na research, ya ce so he want to research from Quranic point of view and compare it. Ka gane ba? Which his own research. Ya ga abun daidai ne ko ba daidai ba ne. Da ya zo ya fara research daga Qur'an, Alarama, farkon ayan Annabi Musa ne addu'a. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Rabbana.
ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Qala.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Ya ce musu me?
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Wajawazna.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Hatta.
حتى إذا أدركه الغرق. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
He Allah ya ce mar me?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
To ka zo wurin al-yawma.
اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Ai gangara. Al-yawma karanta a nan ko fal yawma? Allah ma fal yawma ne ko al-yawma? Na ba shi fal yawma, ya ce al-yawma. To su gangara ne, ni ba zan ja da shi ba. Ni na san ba al-yawma ba ne, saboda fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. Amma da na ba shi fal yawma ya ce al yawma. To tun da gangaren ne, ka gani ba zan ja da shi a Qur'ani ba, sai na sallamar mar. Amma yanzu da ya dawo da kanshi ya ce fal yawma ba al yawma ba. Fal yawma ne. Wannan shine abin da ya faru. Annabi Musa shine ya addu'a. Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabil, rabbana min ala amwali wa yudillu ala qulubi fala yu'minu hatta yarawul, qala qad ujibat da. Shine Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahar, shine inda Fir'auna ya mutu kenan. To from Quranic point of view, Fir'auna ya mutu me? Ya mutu a ruwa. Sannan kuma yana mutuwa, a lokacin da ya mutu bai daɗe a cikin ruwan ba, Allah ya turo shi. Saboda me? Saboda an ayatina lagafilun. Allah ya ce mun turo kuma za mu tseratar da gangan jikinka saboda ka zama darasi ga waɗanda za su zo bayanka. Saboda Fir'auna me ya ce? Shi Allah ne. To Allah ya ce za mu harbo gangan jikinka, waɗanda suke bauta maka kan musu ƙaryan kai Allah ne, su zo su ga gawan ka, san ƙarya kake, kai ba Allah ba ne. To wannan gawan Fir'auna har yanzu tana nan a Egypt, that is a Masar. So shi wannan Professor Maurice Bucaille da ya yi bincike, after his research, abubuwa guda uku wanda binciken shi ya nuna mar duk ƙur'ani ya tabbatar da su a cikin Alƙur'ani. Wannan shine mai shine wannan shine abun da ya kashe Fir'auna. Lokacin da Professor Maurice Bucaille ya dawo, wayanda suka ba shi kwangila akan wannan binciken, abu na farko da ya gaya musu shine, lokacin da ya zo ya musu bayani akan binciken, wallahi abu na farko da ya gaya musu ya ce, "Before I relate to you the data that I have collected about Islam, I want to say this to you." Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna." Abu na farko da wallahi ya furta kalmar shahada, ya furta kalmar shahada. Ya ce wannan labarin da ya samu a cikin Alkur'ani, ya ce babu yanda za a yi, ya ce wani ɗan adam shekara 1400 ya rubuta wannan labarin. Ya ce this Quran must be from Allah subhanahu wa ta'ala. What I wanted to fish out for us, ko kuma in ce muku dalilin da ya sa na bamu dan wannan tarihin ko dan wannan labarin shine me? Shine Professor Maurice Bucaille ba musulmi bane. Ya je ya koyi karatun Alkur'ani, yana professor a lokacin, yana da shekara 54, yana da shekara 54. Wannan Ƙur'anin da kuke gani, wallahi tallahi sauki ne da shi. Duk duniya ba littafin da yake da saukin koyo irin Alƙur'ani. Wala qaryas.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wannan shine ka'ida. Allah ya yassare mana wannan Alƙur'ani. Wallahi yanzu in Ƙur'ani ba da yana da sauki ba, ayoyi nawa Ƙur'ani yake da shi? 6,000 da nawa. Yanzu wannan alaramman shekarar shi nawa? Dan Allah ya kamata a ce ya haddace Ƙur'ani. Shekarar shi nawa a duniya? To yanzu in ga duba me yake faruwa, za ga akwai yara 'yan shekara 10, wallahi ko a social media ya ga janta mutum shekara 9, 10 kuma ya haddace Qur'ani, kuma wallahi ya haddace. Duk inda ka kawo mara a Qur'ani, wallahi tala duk ya karanta maka. To duk duniya babu littafin da ake haddacewa, billahi lazi, kaman Qur'ani. Yanzu ka duba yanzu Bible New Testament, za ku gan shi dan ƙarami ne aka littattafai guda 14 ne a cikin, ƙanana ne. Idan na rantsa da Allah, duk duniya ba wanda ya taba haddace New Testament, wallahi ka fara ba za ta kama ni. Amma Qur'ani me yasa muke haddacewa? Saboda me? Saboda Allah ya yassare mana Alqur'ani. So wannan Qur'anin ba wuya. Idan ga baka iya karatun Qur'ani ba, kawai ba ga ma ka koya bane. Wallahi tallahi ba ga ma koya bane. Amma Qur'an saukin koya ne da shi. Kuma duk girman ka, in dai ka ga daman koyan karatun Qur'ani, zaka koya kuma zaka iya kuma zaka haddace. Sannan shi kuma Ubangiji, bari ku ji, shi kuma Allah a wurin shi, yarfa illahu allazina amanu minkum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم.
Ka ɗauko farkon aya.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Ya isa haka. Wannan kawai shine abin da nake so ku duba fa. Allah ya ce yarfa illahu allazina amanu minkum, a cikin masu imani ma. He Allah ya ce su ba masu ilimi a cikin masu imani. Yanzu kai kayi imani da Allah, ni na yi imani da Allah, kana sallah, ina sallah, amma a cikin masu imanin, wallahi tallahi Allah yana bambanta waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da shi. Bari ku gane yadda al'amarin yake. Waɗanda suke da, yanzu duk wanda ya bauta wa Allah da ilimi, ya san ƙauli, ya san ba'adi, ya iya yadda ake sallah da sauransu, da wanda bai san wannan abubuwan ba, in suka bauta wa Allah, ladan su ɗaya ne a wurin Allah? To bari in ba ku misali. Allah rama a cikin Suratul Muminin, he Allah ya ce, kawo mana ayan to. Eh, ba mu farkon ayan. Eh, ni ma ayan ta kwanta min, shi za ka ji na ce ba mu farkon ayan. Eh, wannan ayan Allah yake cewa Ayan ta kwanta min, ina so in ba da misali ne. Faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
To, ɗauko na suratul Araf irin ta.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wa man khaffat.
ومن خفت موازينه فأولئك
ومن خفت. Ga gangaren a tare kai a kusa da kai. To let me use this one as example. Wannan Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wannan Allah ce ranar gobe kiyama faman saqulat mawazinuhu, duk wanda aikin su mai kyau yayi nauyi. Su wane aikin su mai kyau zai yi nauyi? Wayansu malamai suka ce duk wanda ya bauta wa Allah, ka bauta wa Allah, kana da ilimi, ka san yadda ake sallah, ka san me kake a cikin bautan ka, wa'annan su ne wa'anda aikin su zai nauyi. Wa'anda suka bauta wa Allah a cikin jahilci kuma, ko da Allah ya karɓi aikin su ne aikin su me su ne wa'anda aikin su ba zai nauyi ba. Idan ka duba me yake faruwa a rayuwa ta duniya yanzu, idan aka ba ɗauki mutum yana da aiki, yana da digiri ko kuma yana da masters, sai ka samu yanzu ba ni soja ba ne, menene rank ɗina? Ni ba lance corporal ba ne, igiya na ɗaya. Kun san shekara na nawa ina aikin soja? A taƙaice zan iya ce muku shekara na wajen 12 na aikin soja. Yanzu akwai wanda a misali, na san da yawa daga cikin ku sun sani, idan mutum yana da digiri, za ka je ka nemi short service. Short service za ka yi training na wata 9. Idan ka yi training na wata 9, za ka fito da star ɗaya, shi muke kira second lieutenant. Kuna gane me nake nufi? Ba shekara na 11 ina, 12 ina aiki ba. Yanzu duk wanda ya fito da second lieutenant mai gidana ne, duk inda na gan shi zan sara mar, kuma duk inda ya aike ni zan je. Shekara na 11 fa ina aiki. Yanzu da zan kai shekara 20 ina aikin, kuma the same thing in na gan shi mai gidana ne. Kun san me dalili? Shine ni na shiga aikin da secondary school, shi kuma ya shiga da digiri. Ban san ko kun gane me nake nufi ba. Kun gane? Shi ya shiga aikin da ilimi. To wannan shine ƙaramin misali da zan yi baku. To billahi lazi haka ranar gobe kiyama, kuma haka addinin musulunci. Duk wanda yake da ilimin addini, ya yi bautawa Allah da ilimi, ya san yadda ya yi sallah kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, ya san kauli, ya san badi. To idan ya yi aiki, za ku ga aikin shi yana da nauyi, ba kamar wanda yake bautawa Allah a cikin jahilci ba. Akun akwai bambanci. Shine minin yarfa illahu allazina amanu minkum. Allah ya ce wallazina utul ilma darajat. Saboda haka neman ilmi kuma shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu cewa me? Cewa neman ilimin addinin musulunci ya zama dole akan duk wani musulmi da duk wani musulma. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk darajar da suke da shi, duk darajar da suke da shi, wallahi tallahi abu biyu ne ba su daraja. Abu na farko shine me? Shine establishing Allah communication in it. Kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ya yi gangara. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce kuntum khayra ummatin, su ne mafi alkhairin a cikin duk al'ummin da aka yi. Mu yanzu saboda me? Saboda muna koyi da su ne, shi za mu iya shiga ƙarƙashin ayan nan. Amma asali maganan wallahi tallahi da su ake, ba da mu ba. To menene dalilin da yasa Allah ya ba su wannan matsayin da wannan darajar? Shine Allah ya ce me? Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf. Saboda me? Saboda suna hani, suna kira ko ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wannan shine dalili, ta'muruna bil ma'ruf. Saboda me? Suna hani, suna kira ga abu mai kyau, sannan kuma suna hani ga duk wani abun da Allah baya so. Wannan dalilin, sannan kuma Allah ya ce tu'minu billahi, wannan dalilin shine kawai Allah ya ba su wannan matsayi na kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Shi yasa a wani aya Allah ya ce, Allah ya ce waltakun minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce wattaku, wattaku, okay, waltakun minkum ummatu. Allah ya ce a samu wasu al'umma daga cikin ku, ya'muruna bil ma'ruf, suna kira ga al ma'ruf. Shine al ma'ruf shine me? Shine abubuwan da Allah, al ma'ruf, abubuwan da Allah ya ce a yi kira zuwa gare su, wa yanhauna anil munkar, sannan kuma da abubuwan da Allah ya yi hani. Kun ga wannan kaman umurni ne a samu wayansu al'umma, meaning that is masu da'awa. Sannan kuma da'awa shine aikin duk annabawan Allah, sannan shine kuma aikin sabbin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ya za a yi kai da'awa in baka neman ilimin addini ko kuma in baka da ilimin addini? Kaga babu yanda za a yi kai da'awa. Babu yanda za a yi kai da'awa baka da ilimin addini ko kuma me, ko kuma baka neman ilimin addini ko kuma baka da ilimin addini. So as I said, lack of Islamic knowledge yana ɗaya daga cikin abun da ya saka Islam a cikin halin da muke ciki yanzu. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kuka ga muna fama da matsaloli da dama, wallahi tallahi, a Najeriya. Saboda abubuwa zai faru, asalin manyan mu su karan kansu ba su da ilimin addini. Da yawa daga cikinsu, ba wai ina nufin dukansu ba. What I mean, majority of them ba su da ilimin addini. Shi yasa za a taɓa musulunci, za ga ba sa kishin addini. To a yanzu mu da muke tasowa, yana da kyau a ce mu nemi ilimin addini, saboda ilimin addini shi zai sa kai kishin addini. Bayan da za a yi kasan waye manzon Allah ko maka yi kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he ka san matsayin shi annabin. Za ka yi kishin annabi in baka san matsayin shi ba? Ba za ka yi ba. He ya za a yi kuma ka san matsayin annabi in baka yi karatu ba? Babu yanda za a yi ka sani. Shi ya za in kuka duba ko kwanan nan akwai abubuwan da suka faru na zagin annabi. Akwai wayansu daga cikin manya-manyan mutane, idan ka ji maganganun da suka yi, abun za ka ji wani iri, wallahi tallahi, ka ji musulmi yana irin wannan maganganu. Saboda haka babu abubuwan da ya ja mana irin wannan abun shine me? Shine lack of Islamic knowledge. Saboda haka as a father shine kuma me? Shine abun da Allah yake nufi da wancan ayan da yake cewa ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum, ku kare kanku, wa ahlikum, shine me? Ku kare ƴaƴanku daga me? Naran, daga wata wuta. Shine Allah mana describing din wannan wutan, in order to know that Allah mana describing din yanda wutan take. Saboda me? Saboda mu tsorata ko kuma Allah ya tsoratar da mu. Saboda haka a matsayinka na magidanci, you have to try all your best to see that you are programming your children to know what? To know who God Almighty is. Kamar yadda na faɗa daga farko, abubuwan da suke faruwa a social media kamar TikTok da Facebook and the other thing. In ka duba rayuwar matasa da rayuwar 'yan mata, wa'yansu 'yan matan suna behaving yadda ka san Islam bai ce komai ba, yadda suke bidiyo su saka tsiraicinsu a cikin Facebook. Wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
To ɗauko mana da je gaba karɓo. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن
Qul li azwajika wa banatika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Ya yi gangara. Idan ka duba ayoyin nan guda biyu gabaki ɗaya suna magana ne akan tarbiyya, tarbiyyar mata ba maza ba. Aya da farko Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, Allah ya ce mata su zauna a gidajensu, wala tabarrajna, kada su yi tabarraj. Duk wani dalilin da zai sa mace ta fita, meaning if there is a reasonable reason, dalilin da zai sa mace ta fita, shine wancan aya ta gaba Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai manzo Allah, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minin, sannan ka gaya wa matan mu'mine. Ya Allah ya ce yudinina ilaihinna min jalabibihin, duk inda za su je, min jalabibihin. Duk malaman tafsiri sun fasara akan Hijab ake nufi, ba gele ba. Ba mace in za ta fita ta ɗan sa mayafi haka, za ga wata in ta sa mayafin ma akwai wani wai ko gele ne ko hijab, za ka ji mata suna kiran shi wai half sunna. Wata za ta sa mayafin, za ga ko covering ɗin jikinta bai yi ba. To kaga abin da ayan take nufi, min jalabibi, shine mai ta sa hijab, ta rufe jikinta, ta yi shiga na musulunci. Yanzu da kuka duba abubuwan da yake faruwa, matan Hausawa suna yin haka? Sannan kuma duk matan da suke yin haka, za ku ga iyayensu suna tsawatar da su? Iyayensu ba sa tsawatar da su. Shi yasa za ga akwai wayanda za ga 'yan matansu yara ƙanana, tun suna ƙanana ana sa musu hijab. Idan suka tashi suna wannan sa hijab ɗin. Yarinya inda zai tana sa hijab tun tana ƙanana, idan ta girma, idan ka aike ta ba hijab ma, ko kuma in bata sa hijab ba, yadda kamar tsirara take. In ka aike ta ba hijab ma, yadda fara kuka ta ce ba za ta je ba. Amma duk yarinyar da ta tashi tun tana ƙarama ba ta sa hijab, in kuma har ta girma, to ba za ta iya koyon sa hijab ba. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin me? Yana ɗaya daga cikin tarbiyyar da ya kamata mutane magidanta suna ba wa 'ya'yansu. Hausa sun ce wai itace tun yana mai, tun yana ɗanye ake me? Ake lankwasa shi. Idan har yarinya tun tana ƙarama ta fara sa hijab, za ga ko ta girma ba za ta iya bari ba. Amma duk 'yan matan da yawanci kuke ganin su ba sa sa hijab ɗin, wallahi yawanci sun saba tun suna ƙanana ba sa sa hijab ɗin. To sun girma ba za su iya sawa ba. Su ne suke da iskanci a social media. Ka ji mace tana faɗar magana yadda ka san ba 'yar musulma ba, ba ta kunya. Sannan kuma wannan social media ba za ta sa duniya ta gani, 'yan uwanta su gani, iyayenta da sauran su gani. Sannan kuma wayansu 'yan matan wallahi tallahi a gidan iyayensu suke kwana. To wallahi tallahi duk magidancin da ya kasa tarbiyan gidan shi, wallahi tallahi ranar gobe kiyama, shine ma'anan wancan hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, dukkan ku masu kiwo ne, sannan kuma Allah ya tambaye ku a game da kiwon da ya baku. Allah zai tambaye ka ya kai tarbiyan ƴaƴanka, ya kai tarbiyan matarka. Ko da a ce ka auri gidansu lokacin wankan kaza, ya ake sallah, ya ake, in order ka sani. Idan har bata sani ba, yanzu kuma ya zama hakkin ka, dan yanzu hakkinta ya bar kan iyayenta ya dawo me? Ya dawo kanka. Ya zama hakkin ka kai kuma ka fara neman hanyar da zaka koyar da ita addini. Kuma wannan ya ayyuhal lazina amanu, makarantar mata. Malamai sun yi amfani da ayan nan wajen halatta makarantar mata, wajen cewa ya halatta mace ta je makaranta. Saboda Allah ya ce ku anfusakum, ka kare kanka, wa ahlikum, sannan ku kare iyalanku daga wuta. To yanzu kai ka auri mace, kai baka iya karatun addini ba, kai karan kanka baka san addinin yanda zaka iya karantar da ita ba. Ko kuma maybe kai karan kanka koya kake yi. Zaka bari ka koya ka koyar da ita, ko kuma zaka bar ta je makaranta? Kaga zaka bar ta je makaranta. Saboda haka wannan tana ɗaya daga cikin ayan da waɗansu malamai suka yi amfani da ita wajen halatta makaranta ma, cewa ya halatta matar aure ta je makaranta, me ta je ta nemi ilimi. Saboda haka yana ɗaya daga cikin kuskure da mutane da yawa suke yi. Wallahi tallahi idan kuka duba matsalar da muke fama da shi a Najeriya, ko da matsalar Boko Haram da matsalar kidnapping, yanzu Fulanin nan duk jahilci ne ya sa su wannan abu. Inda a ce tun suna farko an ba su ilimin da ya kamata, wallahi tallahi ba za su yi wannan abun da suke ba, za su yi? Ba za su yi ba. Akwai wani lokaci ina ganin wani bidiyo a Facebook, za ga ta mace, wata yarinya Bafulatana, ana hira da ita, ce ta iya Fatiha, ta ce bata iya ba. Kin yi yadda kike sallah? Ta ce bata iya ba. In ka duba rayuwar Fulani, suna rayuwa ne a jeji, ba karatun addini ba na boko. They know nothing about Islam. Su dai kawai suna amsa sunan musulunci a baki, amma wallahi tallahi yawancinsu ko sallah ba sa yi. Idan kuka duba abubuwan da Boko Haram suke yi, za ku ga their lack of Islamic knowledge. Suna kashe mutane, ko ba kashe mutane ba su, kaga mutum yana karanta ayoyin Allah yana yanka mutum. Na taɓa jin wani bidiyo Shekau yana cewa Annabi Muhammadu ya yanka mutum, saboda haka su ma dole ne za su yanka. Billahi lazi Shekau yayi wannan bidiyo lokacin, ba zan manta ba, har raddi na ta Umar. To idan kuka duba abubuwan da suke bara ko abubuwan da Boko Haram suke, is lack of Islamic knowledge. Duk wani baƙin jini da kuka ga musulunci yana da shi a yanzu, jahilan musulmai wallahi tallahi su suke jawo addinin baƙin jini, su suke ja mishi baƙin jini. Mutane ne suke yin abu, he su kuma yanda ba su ba, he su yi amfani da mutane, he su yi judging ɗin addinin. Wani ya zo ya abu na zalunci, ba musulmai ne, he amfani da shi ya yi condemning ɗin Islam ɗin gaba ɗaya. Wani ya taɓa gaya min wani magana, wallahi tallahi face to face, wani ya taɓa gaya min wani magana, ya ce all what these Boko Haram are doing, they are following the footsteps of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda sun ce jihadi suke yi.
Sun danganta kungiyarsu da jihadi. Ka gane me nake nufi? Sannan kuma suna yanka mutum, suna karanta ayoyin Allah. Kai a matsayinka na musulmi za ka iya sanin abin da suke ba daidai ba, amma wanda ba musulmi ba, shi bai kawai ya ji ana karanta ayoyin Allah, kai kuma kana sallah, ji kana karanta Qur'ani, ya ga ana yanka mutum an karanta Qur'ani. To ai yanka mutum din, wannan ayoyin shine fassaran yanka mutum din su a wurin su. Kawai they are following the footsteps of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi za ka ga wallahi tallahi mutane, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda ba don sun karɓi musulunci ba wai don wa'azin da musu ba, saboda kyawawan halayen shi. Mutane da yawa sun karɓi musulunci ba wai don wa'azin da Annabi ya musu ba, saboda kyawawan halayen nashi. To amma kaga yau musulmai da yawa bamu da kyawawan halaye. Why? Because of lack of Islamic knowledge. Wallahi duk matsalan da muke da shi a musulunci, ina gaya maka, 75% or 85% is lack of Islamic knowledge. Duk wani Bafulatani da wani kidnapper da kaji suna kidnapping ɗin nan, in za ka yi interview da su, za ka ji sun ce masu musulmai ne. Duk wani dan Boko Haram, tun da aka rikicin Boko Haram, duk mutanen da ake kashewa, wanda suke kashe wannan duk shugabannin da kawai musulmai ne. Al-Shabab musulmai ne, Al-Qaida, duk wani terrorist ne musulmai ne ko ba musulmai ba? Musulmai ne. Kuma za ka ji suna danganta abin da suke yi da me? Da musulunci. Za su ce maka jihadi suke yi. This is the lack of Islamic knowledge that we are talking about. Kuma 75% na waɗanda mutanen da suke duk wannan taɓargaza, za ka samu ko asali an samu rashin tarbiyyar daga wurin iyayensu ne. Iyayensu ne ba su ba su tarbiyyar da ya kamata ba tun suna yara. They live in comfortless. Ba a ba su tacaccen ilimi da ilimi wanda zai yi guiding ɗinsu to the right path ba. Suna girma kawai ya yi misleading ɗinsu. In ga jahili ne, ko Larabci aka maka, aka ce maka hadisi ne, ƙarshe kawai a ce ma ruwahul Bukhari wa Muslim, ba shi kenan ba? Aka ma Larabci, aka ce ma ruwahul Bukhari wa Muslim, ba shi kenan ba? Ya ce ma wannan hadisi na Annabi ya ce a kashe. In ka kashe kai jadi he me ya fara kashewa. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. So gaskiya an nuna min lokaci yayi. To saboda ƙarancin lokaci, insha Allahu za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya a cikin ladan shi. Abinda kuma muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah Ubangiji ya yafe mana. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan rufe da shi, wannan shine shawara. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, wannan shine shawara ga 'yan uwa musulmai. Na ba da makamancin shawarar nan a ɗaya masallacin Sheikh Sadiq Abubakar Pharmacy, kuma ina so in ba da makamancin irin wannan shawaran a wannan masallacin. Shawarar da nake so na bamu, abu na farko shine zaɓe yana zuwa. Gaskiya ya kamata mu ji tsoron Allah, sannan kuma ya kamata mu duba makomar ƙasar mu, saboda duk wanda ya san me yake yi kuma ya san abin da yake faruwa a Najeriya yanzu, wallahi tallahi ya kamata mu duba makomar ƙasar mu. Akwai abubuwan da zai iya faruwa a yanzu wanda kai abun ba zai affecting ɗinka ba, ni ba zai affecting nawa, amma zai affecting ni ƴaƴanka in future. Wallahi tallahi, bari in gaya muku wannan magana. I will say it in a very loud voice. Yanzu bari ku ji wata magana, ƙaramin misali da za ka iya duba. Duk wanda ya san me yake faruwa ko, wallahi tallahi irin bashushukan da ake bin Najeriya, irin trillions of naira da ake bin Najeriya ko, wannan abun ya yi affecting din generation ne za zo ba. Wannan shine magana na gaskiya. Ban san ko kuna gane me nake nufi ba. Kuna gane me nake nufi ko? Wannan abun mu da muke raya ko abun bai affecting din wanda za su zo nan baya, abun ya yi affecting din su. Saboda yanzu a ce maka a budget din da ake a Najeriya, a kowane kasa akwai percentage da ake fitar. Kun zai da aka ce kasa ta baku bashi, akwai wani percentage da za a cire kamar kuɗin ruwa ana biyan wannan kasan. To wannan yana daga cikin abun da yake affecting din tattalin arziki. Za ga kuma abubuwa sun yi tsada. Sannan kuma the painful part of it, su kuma manyan da suka san da haka, lokacin da suke gwamnati, they use that opportunity sai su yi sata kuɗi da yawa, yanda ko me zai faru a ƙasa su zai will survive. Shi za ga 95% of 'yan siyasar Najeriya ko ba makomar talakawa suke duba ko kuma ba makomar ƙasar suke duba ba. No, kawai maslahar kansu da na family suke dubawa. Sai mutum ya saci abun da shi da 'ya'yan shi da jikokin shi, ko ma me zai faru a ƙasan, abun ba zai affecting nasu ba. Suna da ƙasa, gidaje a ƙasan waje, wani abu ya faru za su iya barin ƙasar. Ƙaramin misali, ku duba yanzu ASUU suna strike wajen wata nawa. Shekaran da ya wuce, kun san shekara wata nawa ASUU suka yi suna strike? Eh, ƙasa kamar Najeriya, mu ne uwa Afirka, a ce maka wai university suna strike wata da watanni, wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne. Yanzu da yawa daga cikin ɗaliban Najeriya Ghana suke komawa da makaranta.
Wannan ba karɓi abun Najeriya. Duk wani babba a ƙasar nan ɗan shi ba a makaranta a Najeriya. Babu wani ɗan siyasan da ɗan shi yake ko ɗaya. Inda zuwa ce akwai gwamnonin Najeriya ko ministoci ko sanatoci da 'yan suke karatu a Najeriya, yanda ASUU suke siyasa za su tammatsa wa iyayensu. Wallahi tallahi nake gaya ma ko za su sa abun into the table, wallahi an yi ayo ne din matsalar nan. Amma duk manyan 'ya'yansu ba sa makaranta a ƙasar. Suna inda 'ya'yansu suke makaranta ba a strike. Sun dibi kuɗin ƙasar suna ta biya. To yanzu a shekara ana strike, makarantar 'ya'yansu bai tsaya ba, su kuma dama sun gama karatun, so you know their own business. Abun zai affecting in talakawa ne. Wannan dalilin kadai ya kamata ka duba cewa wallahi tallahi yawanci wannan kawai makoman kansu suke duba, ba makomar ƙasar ba. To saboda haka irin wa'annan abubuwan wallahi tallahi su ya kamata muna duba. Saboda haka zaɓe yana zuwa, Allah Ubangiji ya sa mu yi zaɓe lafiya. Allah ya ba mu shugabanni adalai. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayin mu. Allah ya ba mu shugabanni da suke son mu muke son su, ba wanda mu muke son su su ba sa son mu ba. Dan akwai shugabanni da mu muna son su amma su ba sa son mu, duk alamu ya nuna haka. Shugabanni ne muna son su, mun musu addu'a, ba abun da ba musu ba. Kuɗi ma mun yi amfani da kuɗin mu don su zama shugabanni, sun zama shugabannin. Ba irin soyayyan da a duniya ba mu nuna musu ba, amma duk alamu ya nuna su kuma ba sa son mu. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka Allah ka ba mu shugabannin da muna son su suna son mu, ba wanda mu muke son su ba sa son mu ba. Sannan magana na ƙarshe kuma, kar mu ƙara yin kuskuren da muka yi lokacin siyasa, muna sa abun addu'a, sannan kuma mu albarwa Allah ya zaba mana, kar mu ƙara zaba da kanmu. Kar mu ƙara zaɓen shugaba da kanmu. Allah, kun san an yi lokacin da mutane ba sa ce Allah ka zaba mana abun da ya fi, Allah ka sa wane ya zama shugaba. Kowa ya yanke hukunci kai wane nan alheri ne. Billahi lazi, wane nan alheri ne, duk kowa yanke hukunci. Ai wane alheri, in ka ce ba Allah zaba mana wanda ya fi alheri, kai wani ma zagin ka zai yi, ba wani kawai wane wane alheri ne. Kun gane mai rage nufi ko? He Allah ya ba ku wane, he bar ku da shi. Wannan shine ka'ida. Mu nemi Allah ka ji tausayi mu, ba dan halin mu ba. Allah ka zaba mana shugabanni adalai wanda za su ji tausayin mu. Umar ibn Khattab ya ce idan ka je gari ko kuma ka je ƙasa, ya ce wallahi tala idan ka ga zalunci ko kuma ka corruption ko wani abu ya yi a ƙasan, ya ce kar ka zargi talakawan, kawai ka zargi shugabannin. Wannan shine ƙa'ida. Wallahi tallahi wannan shine ƙa'ida. Wannan kawai shine ƙa'ida. Idan har shugabanni suke, bari in baku labari, wallahi tallahi ƙasa dole, in shugabanni sun yi kyau suka gyaru, talakawa ko kana so ko baka so sai ka gyaru. Ƙarya ne ko gaskiya ne? Ni soja ne, na san me nake gaya maka. Yanzu idan gwamnan Gombe ya ce ba so kowa ya fita gobe, akwai mai fita? Idan aka sa in kai an taɓa yin lockdown a Najeriya aka ce kar kowa ya fita, ko wanda ya sai fita? Babu wanda ya. Shugabanni su suke duk wani ayan da za a karanta maka, inna Allah, mene ayan ma? Aya na suratul, bari farko ya alarama. In bari farko ya mai ala na suratul, no, ba ibadi Allah adiyu rasula ba, ya ayyuhal ladzina amanu adiyu Allah wa adiyu rasula wa ulul amri minkum, ba ita ba, ba suratul nisa'i ba. Ayan da Allah yake cewa Allah ba ya canza muku har kun canza.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
To bari ya isa haka. Kaga na inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta, ku duba me nake nufi, kun gane ko? Ba wai na ce ayan fa ba akan haka take magana ba, ka gane ko? Amma akwai waɗansu maganganu a kewaye da ayan. Wannan shine magana na gaskiya. Amma ina mai tabbatar maka, wallahi tallahi idan shugabanni suka yi kyau, talakawa, ko kuna so ko ba kwa so, gyaruwanku, saboda ku kawai umarni za a baku. Wallahi ina mai tabbatar, kun ga wannan kasan da wani Boko Haram da kuke, kun ga duk wani rikicin Boko Haram da wani bandit da wani waye da kuke gani ko, billahi lazi ina mai tabbatar muku mutum ɗaya zai iya gyara Najeriya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a ta mutum ƙwaya ɗaya kacal, ina mai tabbatar da duk ƙasar nan zai iya kowa setin hama da gyaran kafireto. Mutum ɗaya, ina gaya ma gaskiya, mutum ɗaya zai iya cin uban kowa a ƙasar nan kuma kowa ya zauna. Wannan shine magana na gaskiya. Duk wani abun da za a gaya maka, mutum ɗaya wallahi tallahi zai iya gyara Najeriya, mutum ɗaya. Saboda haka abubuwan da yake faruwa kawai Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ina mai tabbatar maka Najeriya, duk wani abun da ga ai talakawan ba mutanen kirki ba ne. Malaman da suke cewa wai Najeriya ba za ta taɓa yin kyau ba, wai har ya talakawa sun daina. Da Najeriya take da kyau, talakawan ba sa sabo. Ka ga min abun da ake yi a yau, wannan shekara 30 da ya wuce ba a yi, ga min abu ɗaya.
Da ƙasan take zaune lafiya, ba take zaune lafiya, me ake yanzu wanda da ba a yi? Gaya min. Kisa? Da ba a, wani lokaci ne ba a kisa a Najeriya? Mun yadda bai kai yanzu, wani lokaci ne ba a yi? Sannan kuma akwai ƙasashe da dama wanda sabon Allah da ake yafi Najeriya kuma suna zaune lafiya, su kuma yaka ce me ayan ba ta amfani a kansu. Eh, wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka shawarar da nake ba ku, mu dinga ta addu'a. Allah Ubangiji, wallahi tallahi, ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Kuma idan ka duba abubuwan da yake faruwa yanzu, ka duba duk shugabannin da suke neman takarar, the most painful part of it shine shugaban da suke, wanda suke neman su zama shugabanni, duka ya ka samu gurɓatattun 'yan siyasa ne, sun yi mulkin an gani ba abun da suka yi, kuma su ne. Kuma in suka gama, wanda za su ƙara yi su ne wanda suke mulkin ƙasar nan, su ne ba suke ta yi. Ko gwamna, mutum ya gama gwamna shekara 8, ya je ya zama senator. Yanzu akwai wanda suna senator tun 1999 har yau. Ka ga me yadda za ka kasanta yi kyau. Tun 1999 akwai wanda suna senator har yau, ko ba ku sani ba? A senatocin Najeriya akwai wanda tun 1999 yake Abuja har yau, komai da har yau. Kuma wannan zaɓen zai ƙara neman tazarce. Tun 1999 mutum ya gama gwamna ya tafi senator. Yanzu duk wanda suke neman shugabanni, wanda 'yan siyasan ne, kun ga babu wayansu sabbin mutane wanda sun yi wani abu, dai wannan gaji ya bar jam'iyyar, duk su din ne. To kawai dai mu je inna lillahi, wannan kawai shine. Amma dai ba ma fidda tsammani da rahamar Allah. With God all things are possible ba? Allah zai iya canza mana. Saboda haka Allah ka ji tausayin mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amma dai ya kamata mu kuma mu yi iya ƙoƙarin mu wannan zaɓen. Na san yanzu dai 'yan Najeriya kansu ya fara wayewa, an wuce lokacin da yanzu an daina lokacin a turo a ɗauki akwati, duk an wuce wannan lokacin. Sannan kuma yanzu ba na tare akwai wani wanda za a bashi kuɗi ka zo ka zaɓi wani ba wani mutumin kirki ba. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya ce wayewa a siyasa shine in mutum ya baka kuɗi ka ci, amma ce idan ka zaɓi wanda ka san ba mutumin kirki ba ne kuma Allah zai tambaye ka. Idan ɗan siyasa ya baka kuɗi, Sheikh Jafar Mahmud Adam ya ce idan ka ci, ka ci halal. Wallahi tallahi ka ci halal. In ga mutumin kirki ne, dan me ya ka ba da kuɗi a zaɓe ka? Ba ni za ka yi aiki ba, to dan me ya ka bai in ma aiki? Eh, shugaba, duk wanda zai zama shugaba, ai yanzu kaman Zulum, akwai wanda zai ba kuɗi zai zaɓe ta ya zarce? Zulum zai ba kuɗi? Kar ma ku zaɓe shi. Zulum ya ce ma ba zai nemi gwamnan ba, 'yan Maiduguri kuka suke suna ba shi haƙuri. Yanzu Zulum zai baka kuɗi don ka zaɓe shi for what? Kun gane mene? To idan ma mutum wai zai ba da kuɗi don ya hau mulkin, ya nuna ma yana da bad intention, ba mutumin kirki ba ne. Amma in dai kai mutumin kirki ne, dan Allah za ka yi, talaka za ka yi serving, he ka faɗi abun da za ka yi, in an yi a zaɓe ka, he ka bari. Amma dan me za ka ta kashe kuɗi ka nuna kai dole ma he ka yi mulkin? Kuma duk wanda suka nace he sun yi mulkin, da suka yi mulki ya ga abubuwan da suke faruwa. Mutum ya nema ya faɗi ya ƙara nema, ya faɗi ya ƙara, ya faɗi ya ƙara, ya faɗi ya, shi dole ya yi kuma ya yin, ga abubuwan da suke faruwa. To Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ka ba mu shugabanni adilai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin bayanin da na yi dangane da nasiha da malam zai mana akan makoman matasa, kuma ce matasanmu a yau, daidai gwargwado mun ji abin da malam ya faɗa. Allah ya ce, "Walau fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima." Riban zuwanka wannan wajen shine ka duba me ka ɗauka, ko ƙulli ɗaya ne ka sa shi into practice a rayuwarka. Dalilin da yasa na faɗi wannan, duk al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nassin hadisi babu wanda ba mai da'awa ba ne. Misali, duba cikin sura ta 3 cikin izu na 7 aya ta 100 da kuma cikin suratul Ali Imran. Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin," ku ne kuka fi duk sauran al'umman da suka zo kafin ku alkhairi. Kama an tambayi Allah me yasa, sai Allah ya ce me? "Ta'muruna bil ma'ruf." An ji ɗaya? "Wa tanhauna 'anil munkar," kuna hani da mummuna ko? Mu tafi cikin Buguyatu Kullu Muslim, hadisai na Imam Muslim zalla a cikin littafin. Duba hadisi na 9. Manzon Allah cewa yi, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi." Duk wanda ya ga wani abun ƙi ya canja shi da hannu. Malamai da suka tashi fassara hadisin suka ce falyughayyirhu biyadi su ne gwamnoni, shugabanni masu mulki. Kamar yadda malam ya ba da misali, a yau gwamnan Gombe, Ya ce ya ba da wata ɗaya baya so ya ga gidan giya da gidan karuwai a Gombe. Da Allah ba zai yiwu ba. In za a yi wa'azin duniya a Gombe, a sare kwana 5 ana wa'azi akan giya, za a sha ko ba za a sha ba? Shine falyughayyirhu biyadi, shugabanni masu ƙarfi. Yanzu malam ya ce wallahi a ƙasar nan akwai mutum ɗaya da zai wa ƙasar nan saitin hannu. Baka da ikon da zaka iya canja abu da hannu, kai gwamna ne ko shugaban ƙasa, fa bilisani, aya da hadisi. Fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu iman. Idan ba za ka iya aya da hadisi ba, ai akwai abun da in ka san ana yi a gaban ka san sabon Allah ne, to kinsa da kai a zuciyarka ma da'awa ce. An gane ko? Don Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya wajen taimakon aikin alkhairi, kada ku yi taimakekeniya wajen aiki na banza, in ji Allah. Malam ya ji hankalinmu, ko kuma in ce nasiha ce wanda ta shafi matasa. Za mu shiga cikin Ƙur'ani. Babu inda Allah ya kira matashi a Ƙur'ani ba tare da ya yabe shi ba. Kuma duk addinin da ka zo kaga ana yin sa, kaga ba matasa ba ne, to addinin ya mutu. Ko ma mene kaga ba matasa ba ne suke yin shi, ya mutu. Misali, duba cikin sura ta 18, cikin suratul Kahfi, aya ta 13. Allah da ya tashi yabon wasu matasa ya ce innahum fityatun, sai ya ce me? Amanu bi rabbihim, sai ya ce me kuma? Wa zidnahum huda. Su ɗin nan wasu matasa ne. Ai kun san aikin addini da suka yi in an bi tarihi, hatta inda suka rayu shekara 313 sanda aka gina masallaci a wajen. Allah ya tsare su saboda zuciyarsu da aikin da suka yi wa addini. Muna ganewa? Duba Annabi Ibrahim lokacin da ya shiga Ka'aba ya rusa gumaka 360, cikin sura ta 21 aya ta 61 cikin suratul Anbiya. Ai me suka ce? Inna me qalu sami'na fatan, matashi ne. Yadhkuruhum yuqalu lahu madha? Ibrahim. Kaga dunnan me ake magana? Matasa. Tafi sura ta 24 cikin suratul Nur aya ta 37. Allah cewa rijalun la tulhihim tijaratun, ko ba haka ba ne, wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Anan ma da wa ake magana? Matasa. Haka ne ko ba haka ba ne? Tafi sura ta 33 cikin suratul Ahzab, shafi na 4, ɓarin dama, ayan farko, aya ta 22. Allah yake cewa minal mu'mini, sai ce mai rijalu sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahdahu wa minhum man yantazir. Hatta wannan masallaci daga gani sallah, babu wanda Allah ya ba da shaidan suke tsaye da shi su raya shi. Tafi sura ta 9, suratul Tauba, shafi na 3, ɓarin dama, aya ta 18. Allah yake cewa innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-sala wa ata az-zaka. Sai Allah ya ce me? Wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu min al-muhtadin. Sallan jam'i wannan Allah ya fi ba da shaidan matashi shi zai daidaita daidai. To yanzu sai mu duba kamar yadda malam ya ji hankalin mu, tsakanin mu da Allah, annabi ya ce duk wanda ya samu tada iqama 40 dan aljanna ne. 40 sallan kwana 8 ne. Sai mu duba mu gani, shin muna ƙoƙari mu ba da irin guduma wajen raya masallacin Allah irin haka? Duk wanda ka ji kamar cikin sura ta 9 cikin suratul Tauba aya ta 100 daidai, Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri. Duk Qur'ani babu aya ma irin wannan inda akan aljanna ne. Duk Qur'ani na baka assignment, saboda ayan matasa ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jannatin sai Allah ce tajri tahtaha al-anhar. Duk Qur'ani ba tahta sai ita kadai. Aya ce ta 100. Da wa Allah yake magana? Matasan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Mus'ab bin Umair, irin su Ammar bin Yasir, irin su Sumayya, mata ce ga baban Ammar bin Yasir, wanda ita ce farkon wanda ta fara mutuwa a musulunci a mata. Khabbab bin Arat, duk masallacin nan aka haɗa hasken mu, wallahi wa mu kai shi ba. Khabbab bin Arat a Larabawa ma farin sa wani iri ne, amma saboda ya ce musulunci ɗaya ne, matashi a tarihi a obun ake sa su. Ka san obun wani abu ne kaman ƙarfi ake yin sa ko? A ciki ake sa Khabbab bin Arat da Bilal bin Rabaha da wata da ake ce mata Zinnira.
Ita baiwan Sayyidina Umar ne. Kafin Sayyidina Umar ya musulunta, wahalan da yake bata har makancewa ta yi. Sayyidina Abubakar ya ganta yake jin tausayinta, ya saye ta, ya ce ki musulunta, shine sadakin sayan ki da na yi. Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai Allah ya dawo mata da ganinta. Matashiya ce, budurwa malam, budurwa. Manzon Allah da kansa ya ce da azaba da wahala na sa mutane su yi ridda, da Bilal bin Rabaha da Khabbab bin Arat da sun yi ridda. Khabbab bin Arat da nake giya maka, in aka sa shi a cikin oven, bayansa sanda ya dawo kaman kwalta, in ji Annabi, sanda ya dawo kaman kwalta. A nan muka faɗi maganar Mus'ab bin Umair, kwanan Filato innan, kaman daga can bakin kwanan Filato, idan Mus'ab bin Umair ƙarfe 9n safe ya wuce ya yi GRA har yamma, in ka zo ka wuce sai ka gane Mus'ab bin Umair ya bi layin nan, matashi ne. Amma a ranar da aka ce Annabi ya bayyana, ya ce kai, hannunsa akwai zobbuna. Mamarsa damu lokacin da ke da cikin shi ta yi burin ta haifi ya mace ne, sai ta haifi namiji, amma hannayensa duka takwas akwai golagolai, har kafa har sarƙa. Mus'ab bin Umair, sarƙa da yake sawa kafin ya shiga musulunci malam, ba musulmi ba ne a lokacin, da zobbe da sarƙan kafa, wallahi in aka cire aka kai kasuwa aka sayar, duk masallacin nan ya ishe mu kowa ya jari. Matashi ne ya zo ya yadda da Annabi. Mahaifiyarsa ta ce masa in baka yi ridda ka bar addinin nan ba, to zan daina cin abinci har na mutu. Kwananta 7 bata ci komai ba. Ya zo ya ce mata mama, in dai akan Annabi ne, sai dai ki mutu, ba zan bar addinin ba. Matashi ne. Ba shi zai burke ga Mus'ab bin Umair ba. Kaya an wayi gari da ya karɓi musulunci, kuɗin da zai ɗinke rigarsa mayafi bayi da shi, takalminsa ya ɗinke sai dai nemi kaba ya ɗaure da kara yana tafiya. Sahabbai kansu in sun ga Mus'ab ya doso su, in tun suna waye Mus'ab kafin zuwa musulunci, sai sahabbai su yi ta kuka kawai. Manzon Allah da za a tafi yaƙin Uhud, ya ɗauki tuta ya bashi, an rubuta Muhammadun Rasulullah. Yana kirari wa sahabbai, ya riƙe tutar. Wani kafur ya zo ya amputating hannun nan ya yanke. Kafin tutan ta faɗi, tunaninsa kada sunan Annabi ya faɗi a hannunsa saboda darajar Annabi. Haka baya tunanin bleeding ɗin hannun da pain ɗin, haka ya ce kuma da hannun hagu ya ƙara kirari, baya tuna pain ɗin, kada sunan Annabi ya faɗi, kada a yi nasara a yaƙin Uhud. Ya ƙara riƙewa, kafirin ya sare nan. Ba hannayen duka biyu sun faɗi ba, baya tuna pain ɗinsu, aka yi rungume su da dungulmin haka. Haka wani zai caka masa wuƙa nan ya faɗi ya mutu. Musulmi ne. Sa'ad bin Mu'az ya ce waccar ayan da Allah yake cewa minal mu'mina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, wallahi ya fi ba da tafsirin ayan akan mutane biyu. Shine magana na ƙarshe. Ɗaya Mus'ab bin Umair, ɗaya kuma ka je ka duba cikin Sahih Muslim, akwai wani sahabi da ake ce masa, shaidan ya mantar da ni, amma nan hadisi ne, shine nan hadisi na 3500 da ƙwaya biyar cikin Sahih Muslim. Shi ya rawaito hadisin qutila ashabul ukhdud, mutanen kogon nan, shi ya rawaito hadisin. Shi da ya zo shiga tun daga Itali, ya ji Annabi zai bayyana a garin Madina. Tun daga Itali, matashi ne, ya tafo daga Itali akan doki. Ka duba fa yanzu ina ne Itali, ka san nisanta daga can zuwa Makka? Da doki ya zo, yana jiran bayyanan Annabi ko yana kasuwanci. Kafin Annabi ya bayyana ya zama multibillionaire, yana da kuɗi ya fi trillion mala. Annabi yana zuwa kai karɓi musulunci. Annabi ya hijira ya tafi garin Madina, ya ce zai biyo garin Madina. A lokacin a Abu Jahal, Utuba ibn Rabi'a, Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, an gane ko? Dukansu Ikrima bin Abu Jahal duk ba su musulunta ba, sun fita bayan garin Makka. Duk wanda zai zo wucewa, in dukiya ka tara a garin Makka ka imani Annabi, sai dai ka ajiye ta, ko naira 5 ba za ka wuce da shi ba. Ya zo da dukiyansa raƙuma malam, wane raƙumi 600 gulagulai ne aka yi, banda abinci banda kaza. Su Abu Jahal suka ce masa wallahi wannan dukiyan a garin Makka ya tara ta, don haka in Annabi zai bi sai dai batta. Ya ce wallahi ya yarda ya tsallake ta ya bi Annabi. Matashi ne. Kafin ya isa an saukar da aya cikin Suratul Baqara cikin izu na 3, shafin wadkurullah shine shafin farko cikin izu na 4. In ka duba kaman aya ta 210, mai Allah ya ce? Wa minan nasi man yashri nafsahu bitigha'a mardatillah. Daga cikin mutanen suka sai da kayunan saboda neman yardar Allah. Kai me ka siyar, me ka bayar saboda addinin Allah ya ci gaba? A ranar muka yi tafsiri karatu da malam, nace wallahi yanzu duk yanda kaga mutum ya shahara a Najeriya, littafin wasu ya karanta.
Shi fa ko mi'atu hadis bai wallafa ba. Yanzu duk inda ka gani mutum yana wa'azi yana zafi, mi'atu hadis ma bai rubuta ba, kamsuna hadis bai rubuta ba, usulul salasa ba ka rubuta ba, littattafan wasu kake karantawa. Ma za qaddamtum lidinillah? Me ka gabatarwa addinin Allah na zai ci gaba? Me ka kawo? Me kai? Ka tambayi kanka. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu wa'dhanu a'malakum qabla an tu'dhana lakum. Ka zanna ya kawo kanka hisabi. Baran cika mu da surutu ba, zan takaita a nan wajen. Inda muka yi kuskure Allah ya fe mana, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Kamar yadda wasu suka gani, insha Allah akwai walima da aka gabatar. Wannan walima ni na shirya ta ba don komai saboda godiya ga Allah, saboda dawar tafsirin da muka yi a nan da kuma shagona da wasu dai sun ga yadda na gyara shago ɗin. To duka waliman ne na haɗa a yau na gabatar da shi insha Allah. Sannan wannan waliman zai ci gaba da wanzuwa duk ranar da ni tafsiri a masallacin na ranar Alhamis. Kuma damun wani kuɗi ne na ware wanda zan yi waliman kwana 30. Yau sai na raba su a cikin satuttuka 30 kenan nan gaba, wataƙila ya kai mu shekara. Abin da ya sa na kawo wannan shine yanzu da'awa sai da dawa, in ba dawa sai ka yi dawa. An gane ko? Yanzu bari in ba ku misali, wannan mai bidiyo kuma da kwan shi yake tsaye, idan aka ce memory card da ɗaukan waye ɗinsa zai kullun sati, aƙalla zai ci naira 3,000 aƙalla. Wannan aƙalla zai ci 1,500, kamar lissafi nawa? A ce an yi tasiri ɗin yadda muke yanzu, a ce fi sabilillahi ne, a nemi kuɗin da za a yi sponsor ɗin su kaɗai aiki ne. Ni ina ƙara godiya Allah, na yi sponsorin karatun su nan da shekara ɗaya, ko in ce zuwan su nan masallacin. Yawa, duk abun da za a buƙata na ɗauki ɗauninsa, kuma kuɗi da komi na ware shi, ba sai an zo a nemi taimakon shi ba. Walima kuma na ware damu ranar Alhamis, yau an yi azumi, dan shiro mana abun shan ruwa daga gida kamar yadda na shiro yanzu insha Allah. A mu yi karatun Qur'ani kuma da mu an yi sadaka, sai dukkan mu yi addu'a saboda Allah ya biya mana bukatunmu. Na yi bayanin nan a can Mega inda na gabatar, sai wani bawan Allah ya kira ni gaba ya ce shi kuma yana so shi ma ya saka sadakar jariyan shi, yanzu ma yana nan. In turo masa namban account zai turo naira 10,000. Har fa ya turo, suna cikin account yanzu haka. An gane ko? Suna ta hayakin albarka. Ya ce duk satin da za a yi karatun a cire naira 2,500 a ƙara a waliman da za a yi, saboda an sha ruwa, an yi, kaga falalar da yawa, an yi azumi, an yi walima, an yi tafsirin Qur'ani, dukkan mu sai mu yi addu'a Allah ya biya mana bukatun mu. To don haka the door is open, duk wanda yake ganin zai iya sa gudumawarsa, wani yana da namba na, wani namba account ina, sai ya ce to shi ma ga abun da ya saka saboda tafsirin nan a bunƙasa shi matuƙa. Da har ga Allah wannan abun ba nan ne niyan yin sa ba. To amma an ce wa anzir ashiratakal aqrabin, haƙƙi ne in na ɗauke shi na kai shi wani masallaci sai Allah ya tambaye ni. Don aka maka sharri he ka saka da alkhairi, shine mutunci. An gane ko? Sai na ce za mu kawo shi masallacin anguwanmu ne, wa walidin wa ma walada. Da masallacin Mega zan kawo wannan abun, wallahi ayi ta yi a can. An gane ko? To amma haƙƙin a nan masallacin ne ya fi dacewa. Kuma akwai mutanen alkhairi, kai ma kana da 5 za ka iya sawa, kai ma kana da 10 za ka iya sawa. Duk Alhamis gashi mun yi azumi, mu yi walima, mu yi tafsirin Qur'ani, mu yi addu'a. Ba wani ta'alim da ya kai darasin tafsirin Qur'ani daraja. Abin da nake so yan uwa ku tare da addu'a, Allah ya bani istiqaman jajircewa akan gabatar da wannan abu. Mun gane ko? Yawa, muna so wannan masallacin ya zama duk Najeriya in an kira shi ma za a san shi, ba wai Gombe ba. Eh, duk Najeriya an ce masallacin Usman bin Affan da ke Kwanan Plateau shi ɗaya ne kaɗai. Kuma ga kudin matasa, don haka za mu nemi taimako kuma a halin yanzu taimako biyu ne. Taimako wanda za su ba da gudunmawa akan ci gaba da raya wannan tafsirin. Yanzu ba farawa aka yi, yau an gwada ne. Kaga an ɗauki ilimi akai ba? In kun kula masallacinmu nan yana da buƙatan fankoki guda nawa? Huɗu. Kowace fanka ɗaya takan kai 10,000. Don haka in akwai wanda zai iya ba mu kuɗin ma 40,000 gaba ɗaya muna so. Yawa, karɓo ga can wani. Mash Allah ya saka da alkhairi. Oh, ba miƙowa ba ne? To a zaga fi sabilillahi kafin jawabi ya biyo baya daga sauran malamanmu insha Allah. Amma dai fanka huɗu muke buƙata, 40,000 ya isa ya siye su. Akwai gyaran gilas da muka yi estimating 10,000, in ka haɗa dubu nawa? 50,000. Ina giya mana wallahi addini baya ci gaba sai da kuɗi. Don in ka duba Qur'ani Allah ce wa jahidu bi amwalikum. Allah da mai fara? Da kuɗi. Mu muna koyi da manyan malamanmu ne. Yanzu akwai malamanmu a Najeriya, in sun zo sun yi tafsiri ba sa buƙatar masallacin su biya su. Yanzu ne Sheikh Isa Ali Pantami inda yake karatu, zai yi karatu a biya shi? Ba zai yiwu ba. Dr. Umar Kano zai yiwu? Irin Sheikh Jafar kafin ya rasu, a Sheikh Albani Zaria, Zai yi zo ya lacca a masallacinsa ko a Darul Hadis, ya tashi a ce almajirai a nemi taimako a bashi abin da ya karatu. Kullum mu yau malamanmu na sunna addu'a su yi karatun, su baku karatu, su baku kuɗi. Ana giya muku aje a dawo muna tasiri ana insha Allah mu baku karatun kuma mu baku rabin kaza kowa ya ci. Eh, arama ko ya gani Qur'anin kenan ai shi darajar Qur'ani ya wuce haka. A baka karatu kuma ga rabin kaza ka ci, a baka ruwan sanyi kuma ka danne zuciyarka. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Akwai ɗaya daga cikin mai gidana, amini na, wanda muke harkan da'awa da shi a wannan garin, shine Alhaji Rabiu, kumandan Hizba na garin nan gaba ɗaya. Za mu saurari jawabin sa albarka daga bakin shi koda na minti 5, kafin mu saurari kuma jawabin godiya daga shi ciyaman na wannan masallacin gaba ɗaya, da kuma rufe addu'a daga bakin shi Chief Imam Malam Ahmad Minshawi insha Allah. Da ya ƙarshe ma buƙaci ma ya mana miron Minshawin ko da aya 3 ne. Malam, bismillah, bismillah.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ban yi tunanin cewar ma bayan sun gabatar da wannan jawabai za a buƙaci wani ice wani abu, la'akari da lokaci da kuma yanayin yadda yan uwa an yi azumi kuma an sha karatu, kare zanto an yi wasu bayanan da za su mantar da yan uwa daga abin da aka faɗa. Amma ni lokacin da Malam Adamu Ashaka yake jawabi, yana magana akan abin da ya shafi wai hali ko yanayin da matasa suke ciki. Ni kuma sai nake ganin za a samu wata gaba da malamanmu za su yi bayani akan yanayin da al'ummar musulmai suke ciki. Wallahi kowa yana ganin irin mutuwa ta fuju'a da ake yi, babu matashi, babu dattijo, ba mace, ba namiji, mutum ne babu jinya, awa 1, minti 30, minti 20, an ce babu, kuma babu har abada. A daidai lokacin da saƙon Allah ya yawa, zunubai ya yawa, a daidai lokacin da in duk wani musulmi idan ka kalle shi sai kaga akwai inda ya gaza, akwai inda ya gaza. Amma mafi yawa daga cikin al'ummar musulmai sun dugunzuma cikin fitintunu na sabon Allah. A cikin wannan al'ummar, a cikin wannan garin ake samun uban da zai kwanta da yarsa, ɗansa wanta izo ya gan shi ya ce ko a bashi ko kuma ya tona asiri. Wanda suka ci gaba da lalata da wannan baiwar Allah, a yanzu haka nake gaya da uban da ɗan suna bursun a cikin garin nan, sun mata ciki nan cikin nan asirin su ito. Musulmai ne cikin Hausa Fulani. A cikin wannan al'ummar baƙin ciki, ƙyashi, hasada, mugunta, ƙeta ya mana yawa, rashin tausayin junanmu, rashin taimakon junanmu.
Afuwan. Assalamu alaikum. Cikin jawabi da na yanzu akwai wanda ya ɗauki ɗawainiyar sayan fankokin nan guda huɗu. Allahu akbar. Kun ga halin matasan ko? Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka wannan bawan Allah da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Allah wannan aiki da yi, Allah ka karɓa masa. Muna roƙon Allah ya yawaita mana irin su cikin al'umma. A taƙaice yan uwa, jan hankalin da nake wa kaina, nake wa kowa, mu ji tsoron Allah, mu kyauta alaƙarmu da Allah. Ana samun rahamar Allah da tausayin Allah da jin ƙan Allah da kusantarsa da da'a ne. Wallahi idan da'ar ka ga Allah ta yi nisa tsakaninka da shi, ba ka yawaita da'a da Allah, abubuwan da Allah ya umarce ka, Annabi sallama ya umarce ka, musulunci ya umarce ka, ka yi nesa da su, ka dugunzuma cikin sabon Allah, ba yadda za a yi karabauta a duniyarka da lahirarka. Wannan yasa nake so in rufe magana ta da maganar da Malam Adamu ta ƙarshe, maganar zaɓe da ake magana, wanda ainihin kowa yana ganin irin rudanin da ƙasar ta shiga ciki, irin rudanin da su kansu 'yan siyasa suka shiga ciki. Don Allah, duk mai hankali ba zai fahimci mutanen nan abin da suke yi ba suna yi don al'umma ba ne, ba suna yi don ƙasar ba ne, suna yi don kansu ne. Duk jihohin nan Ka kalla ka gani, idan wani ya ga cewar ba zai ci nasara a nan ba, zai tsallaka ya koma wancan gurin. Tarihin siyasa na haka ake. To musamman na wannan shekaran abin ya fi kowanne muni. Rigima ake yi dukka ba akan talakawan ƙasar nan ba, ba akan makomar ƙasar nan ba, akan biyan buƙatarsu. So ban makara ba, mu koma ga Allah, mu kyautata alaƙar mu ga Allah, mu kyautata mu'amalar mu da ƴan uwanmu da muke tare da su, al'ummar da muke rayuwa a cikin su, mu kyautata alaƙar mu da su, mu tausaya wa junanmu. Yanzu ta kai ga yanzu idan kana da ƴan uwa mutum uku, mutum biyu, in ka kwanta ka mutu, in ba wani abu ka bari a cikin al'umma, a cikin ainihin wato ƴan uwan nan kan nan ba, ba dukiya ka bari ba, ba mai tausaya wa ƴaƴan da ka bari da matar da ka bari. Idan a gidan ɗan uwanka take ma, ƙarshenta a fidda ita daga cikin gidan. In haya take, hayan ya ƙare, ba mai taimaka mata, ita da 'ya'yanta. Ka ga mace bata wuce aure ba, amma tana da 'ya'ya huɗu, uku, ta tsaya wai don ta kula da tarbiyyar 'ya'yan nan, maimakon a ce 'yan uwan wanda ya rasu sun ɗauki ɗaiɗai, ita a barta ta je ta yi rayuwarta, ita ma ta sake ainihin wato samun wata rayuwa, hai a barta da wannan yaran, a barta cikin talauci, yaran su tashi ba karatu, su tashi babu addini, su zanto abin da suka zama a irin al'ummar da muke rayuwa da su yanzu a kai. Wallahi mu kyautata alaƙar mu da Allah. Idan muka kyautata alaƙar mu da Allah, muka gyara ayyukan mu, mu kusanci Allah da biyayya da da'a, sai mu daga hannu mu roƙi Allah cikin wannan abin da yake faruwa. Allah, mun tuba kuskuren da muka yi a baya. Allah, ba mu da zaɓi sai zaɓin da kai mana. Allah, kai mana zaɓi da gare ka. Allah, ka ɗauki hannunmu ka dangwala a cikin wanda zai zama alheri a gare mu. Wannan shine za mu yi, amma ƙa'ida sai mun gyara alaƙar mu da Allah. Sai mun gyara alaƙar mu da Allah. Sai mun zo kana ƙaunar ɗan uwanka musulmi saboda Allah. Baka baƙin ciki da irin albarkar da rahamar da ainihin wato waƙi suna matsayi da Allah ya masa. Ƙyashi ya mana yawa. Yau kana gani kana tare da ɗan uwa da Allah ya masa falala a cikinsa, a gurin sana'arsa, ko ya samu ɗauka a gurin aikinsa, ko a cikin siyasarsa, ko a kasuwancinsa ya samu ci gaba, sai ƙyashi, sai ka daina masa magana, sai ka ringa haƙi suna, ka ringa aika masa da maganganu, wani ma har sihiri yake dan ya ga wannan abin ya kubuce daga ɗan uwansa. Wannan wallahi sai mun gyara, sai mun gyara. Mu kyautata alaƙar mu da Allah, mu kyautata alaƙar mu da mutane, sai mu roƙi Allah. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, Allah sai ya musanya mana da mafi alkhairi. Mun dai gani daga sama har ƙasa duka muna buƙatan Allah ya kawo mana ɗauki, ko ba haka ba ne? Duk muna buƙatan Allah ya kawo mana ɗauki a kai ciki. Saboda haka mu roƙi Allah, bai gagari Allah ba. Su ta budun budun ɗinsu, cikin budun budun sai Allah ya tsamo mutanen arziki daga cikinsu. Muna roƙon Allah ka gyara mana zukatanmu mu ma. Allah ka daidaita mana al'amuranmu ya Allah. Allah ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana son annabinka, ka ƙara mana son musulunci da musulmai. Allah muna roƙonka ka zaɓa mana wanda za su zama alkhairi a gare mu. Ina yi wa wannan malamai addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da suka gaya mana Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kusakuransu Allah ya yafe musu, Allah ya ƙara rayuwarsu albarka. Wannan masallaci da al'umma wannan masallaci da al'umma wannan anguwa, Allah ya ƙara saukar da alkhairi da albarka a cikin wannan anguwa da wannan masallaci da al'umma wannan masallaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. So, malam sai ka zo ka gabatar da jawabin godiya, sannan alaramma kuma kamar yadda aka ce zai gabatar da addu'a insha Allah, imam na wannan masallaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu dama muka halarci wannan lacca mai albarka daga bakin Sheikh Adam Ashaka. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abun da muka ji. Kurakurai kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana. Hakika ya yi lacca mai gamsarwa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Sannan za mu yi amfani da wannan dama wajen ƙara godiya wa al'umma, duk wanda ya halarci wannan guri. Allah saka masa da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah saka wa bawan Allah nan da ya biya, ya ɗauki nauyin saya mana fanka guda huɗu. Allah saka masa da alkhairi, ya bunƙasa arzikinsa, ya kare shi dukkan sharri. Sannan Malam Rabi muna godiya. Shi Malam Adam da shi da mukarrabansa sojoji, Allah Ubangiji ya ƙara kare mana su. Kuma mun yi buri ina ma a ce muna da kaki irin wannan. Allah saka alkhairi. Jazakumullahu khair. Allah mai da kowa gida lafiya. Sannan an nemi taimako an samu 3,690. Allah sanya mana shi a mizaninmu. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا واملأ ميزاننا بالحسنات. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تقضي لنا حاجتنا وحاجة من أوصانا بالدعاء يا رب العالمين. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، واجعل خير أعمالنا خواتمة، واجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم اجعل خير أمورنا، اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. Mu cika da Fatiha, kowa bukatunsa na alkhairi Allah biya masa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.